يفقهوا قولي. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ومن يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله الذي خلق الإنسان وعلمه البيان وزينه بالعقل واللسان عن سائر الحيوان. نحمده تعالى أدبنا بالقرآن. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد. Your Excellencies ma, matan Deputy Governor Kano State, shugaban Hizba na mata Dr. Khadija, sha'iran matan ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wanda duk suka kasance a wannan taro, yan uwana mata wanda suka zo daga lungu-lungu, sako-sako, kwararo-kwararo, amarya mai maganan diamond, mai maganan suga, Aisha ko Amina? Amina, wanda ta kasance a wannan taro, 'yan media, caterers ɗinmu around, masu gadi around, polisawa da suke nan, security, everybody that happens to be around, kowa da kowa, ina mana sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komai mai kowa da ya kaddara saduwar mu da ku a wannan gari na Kano a yau cikin ikon Allah da rahamarsa da kudurarsa. Hijirar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yau Zulqa'ida tana 12 ga wata, hijira kamar yadda faɗa ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina tana da shekara 1446, wanda ya daidai da 10 ga watan 5 a shekara ta 2025 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Idan hakan ya inganta, na ƙara yin wannan gida mai tarin albarka sallama, sallama irin ta addinin Musulunci, na cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar ba ansa sallama a gidan nan. Kasancewar mu a cikin wannan gida da wannan dare ba komi bane haɗa mu a nan gurin illa wannan ya tamu, jikanmu, amaryarmu mai maganar siga, mai glittering na diamond, kyakkyawa, masha Allah, wanda muke kasance a wannan taro don ita. Duba da yanayi na sanin cewa aure sunna ne na ma'aikin Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, aure ibada ne wanda ana so a faɗa one or two words about it, wato a faɗa magana ɗaya ko biyu da zai inganta auratayyar. Wannan yana nuna mana cewa aure ba kawai kwamacala ake ba, ba yinsa ake akan tsari ba. Duk abin da aka ce miki ibada ne, ki tabbatar da cewa ibada ne yanda aka karanta, da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da shi. A cikin wannan yanayi za ta fi aure. Dukkan mu nan muna alfahari da zuwa nan gurin ba dan komai ba, dan mu ma mun san aure ne ya haife mu. Auren nan da ya haife mu kuma ba dan komai ba ne, dan a yaɗa zuri'a wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai alfahari da su ranar gobe kiyama. Aure yana da tsari, ba mu muka faɗa ba. Yadda kika ji Bahaushe yake cewa mace a rayuwarta aljannan ta yana dunduniyar mijinta, ba Bahaushe bane ya faɗa. Allah subhanahu wata'ala shi yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, yace bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Muna ganewa, shi Allah subhanahu wata'ala shi ya sanya namiji ya zama sama da mace, ba dan komai ba saboda wani rauni da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ya mace. Wannan rauni da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa ya mace ba wani rauni bane, saboda halittarta ita ya kira ta da kayan karau, wato she happens to be so precious, tana da kima, tana da daraja. Don haka tana buƙatar taimako, tana buƙatar protection. Bai yi daidai ba a barta haka. In kuwa ba za a barta daidai ba, su waye ya kamata su protect ɗinta? Na farko akwai mahaifinta wanda yake ba ta tarbiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana duk ya macen da aka ba ta tarbiyya har aka aurar da ita a ƙarƙashin tarbiyya na addinin Musulunci, za a ba wa mahaifinta ko marikinta, za a ba shi aljanna saboda wannan tarbiyyar da ya ma wannan 'ya'ya guda uku. Aka ce mai biyu ba ya ce mai biyu, to har da mai ɗaya ma idan kika daure, Allah subhanahu wataala ya ba mu 'ya'ya mata ko ɗaya ko biyu ko uku, muka musu tarbiyya, tarbiyya irin ta addinin Musulunci, har muka aurar da su, da ikon Allah, Allah subhanahu wataala zai ba mu aljanna sakamakon wannan tarbiyya.
Wannan yana nuna mana ya mace wata irin ya ce, wata irin halitta ce wanda tana da baiwa iri-iri, sai dai in kin zubar da mutuncin ki da darajar ki da kimar ki. Abu na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sake ba wa mace daraja da kima da martaba.
Assalamu alaikum. An magana ana faɗa Allah, ana faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ana faɗan tsadaddun kalmomi. An yi complain da yawa, wasu suna surutu. Dan Allah dan Annabi, mu yi haƙuri, jin waliman nan ce ta kawo mu. Jiya an je kiɗa, an yi rawa, an yi duk inda za a je an yi wannan, kuma muna faɗa Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa ta nutsu. Malama Juwairiya daga nesa ta zo. Dan Allah 'yan Kano, mu nuna mata tarbiyya da hali na gari. Dan Allah a yi shiru a saurara.
Ya mace bayan nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata daraja guda uku a matsayin ta na uwa. Wannan wanda sai da aka kira mace so uku aka kira ɗa namiji guda ɗaya. Wannan ya gaya miki ke wace ce. Ya mace, Annabi sallallahu alaihi wasallam ce dukkan ta al'aura ne, sai dai ina fuskar da tafukan hannayenta wanda su ne ba al'aura ba. Ya kamata mu san wani abu cewa idan kika koma baya, sai ki koma a matsayin ki na ya mace, ki duba cewa me yasa zaki zubar da kimar ki, zubar da darajar ki, zubar da martabar ki bayan mahaifinki. Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana irin mijin da ya kamata a haɗa mace da shi wajen aure. Ba kowane ɗa namiji ake ɗauka a kira shi namiji ba. Idan muka lura, iyayenmu maza, iyayenmu mata suna daga cikin wanda suke sawa matsaloli yake fuskanta, muke fuskantar matsaloli a gidan auratayya. Allah shi yake, dole mu yadda da Allah shine mai kaddara abin da ya ga dama a lokacin da ya ga dama. Idan muka ce komai za mu riƙa sa shi ne da dole da dole, wannan ya sa muna addu'o'in da bai dace ba, muna tura ƴaƴayenmu suna shiga gidan auraraki da bai dace ba. Duk wanda aka ga dama kawai, yarinya ko ya dace ko bai dace ba, saboda an dame ta a gida, maƙota an kawo kayan aure, ƴan uwanta an kawo, ƙawayenta an kawo, sai kawai a ce mata ke kan har yanzu shiru. A dinga gaya mata maganganu wanda zai riƙa sokin ta rai, tana ji ba daɗi a rayuwarta, tana ganin cewa ita ta zama wani iri. Saboda haka addu'ar ta shi ne kowane irin namiji ya zo, kullum ana gaya miki magana ɗaya, wannan ba zai sa ki natsu ba. Waras ya kamata mu san cewa wallahi ko mun ki ko mun so, ba dukkan mu ba ne za mu yi aure a doron ƙasa. Idan muka gane wannan, to mun sani za ki aure miji na gari da ikon Allah. Wannan miji na gari ba kowane iri ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa idza atakum man tardawna dinahu wa khulquhu, ya ce fazawwijuhu, illa ya ce takun fitnatun fil ardi wa fasadin kabir. Idan ɗayan ku ya zo neman auren ƴarku da aure, farkon abin da ake bincika, ku binciki addinin sa. Addinin sa ya kamata, kullu yau ina faɗa, mai addini da mai ilimi daban ne. Akwai wanda yake da ilimi ba shi da addini, sannan akwai wanda yake da ilimi kuma yake da addini. Wannan mai addinin shine wanda ya ji tsoron Allah, ya bi sunnar ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mai addini shine mai kiyaye harshen sa da gabansa. Mai addini shine mai kiyaye sallolinsa, azumin sa. In Allah ya sa ya je Maka, ya san me ya je yi. In Allah ya hore masa zai cire zakka, ya san me zai cire. Yana yin abinsa da neman shawara wajen malamai, ko da iliminsa bai kai ba, ya san wannan. Sa'annan yana kare amanar da Allah ya bashi na jikinsa. Wannan shine kaɗan daga cikin qualities ɗin mai addini. Ba zai gaya miki maganar da zai bata miki rai ba. Yana takansa, yana son iyayensa, yana son dangin iyayensa, ya san suwaye shugabanni, ya san suwaye malamansa, ya san me ya furci a rayuwa. Duk wannan ya sani, yana kiyayewa. Abu na biyu, sai aka ce ɗabi'unsa. A bincike ɗabi'unsa. Cikin ɗabi'an mutum yana kamata ana bibiyarsa don za a samu yana cin halal, yana shan halal, yana kuma sutura da halal. Abu na biyu shine cikin ɗabi'unsa za a sani cewa yana sassauta harshe. Kamar na faɗa da farko, ba zai dinga magana gatsau ba, yana sassauta harshe. Ya san na gaba da shi, ya san yayunsa, ya san shugabanni, ya san waye, yana kimantawa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idan ba a ba da aure akan wannan rukunai guda biyu ba, za a ja cuta babba da fasadi a doron ƙasa. Wannan abu yasa ake nema wa mace namiji na gari, because life contract ne aure. Aure is a life contract. Idan kika yi mistake a aure, wallahi ko da auren fari, it will ever remain you. Sometimes za ki zo ki auren fari ki hayayyafa, za ki je ki na biyu, ki na uku, za ki iya samun sa'a na gaba, amma waɗannan yara na baya naki kullum sai sun daga sukan ki a cikin zuciya, because an yi kuskure a nan. Akwai kuskuren da you cannot correct, despite akwai abubuwan da za a iya gyara, amma dai wallahi na aure yana maka wahala sosai, yana maka wahala. So waɗannan abubuwan ya kamata mu gyara, kuma mu riƙa faɗan alkhairi ko mun shiru. Mu sani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi.
Imanin ɗaya mu baya cika sai mun so mu ƴan uwan mu abin da suka so muka so wa kanmu. Haka kawai ba za ki so ƴaƴanki su gyaru ba, su zama mutanen kirki masu nagarta, kuma kina yi wa maƙociyarki mummunan addu'a, kina yi wa ƙawarki mummunan addu'a da ƴaƴanta. Ƴaƴa sun lalace a society, jarabawa ce daga Allah, wanda mu ɗin nan abin da ya kamata shine mu faɗa addu'a. Wataƙila a cikin society nan ba a san bakin wanda zai fita alkhairi ba. Ƴaƴanmu masu shaye-shaye ne wanda suka lalace su zama masu alkhairi. Baki da wuta, baki da aljanna, ba da wuta, ba da aljanna. Allah ne mai shi, shi ne kuma mai yi. Saboda haka furucin alkhairi, yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa ku falaika hada, mu kiyaye harshe, mu yi ƙoƙari muna kiyaye harshe, zai taimake mu. Cikin abubuwan da ya kamata mu gane shine, idan kika samu wannan mijin auren, ya kamata ki gode daga cikin ni'imar da Allah subhanahu wataala ya miki, ni'imar da Allah subhanahu wataala ya miki. Bayan nan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu istihara. Istiharar nan, wannan zaki samu nutsuwa da mijin da zaki aura. Ya karantar da mu bincike, duka fa akan aure ne, tanadin waɗannan ƴaƴa da za a haifa da ake so a samu masu nagarta da society zai zama ingantacce. Wayannan ƴaƴa ake wa duk wayannan tanadi, wanda kina buƙatan addu'an su, kina buƙatan ki tsira da mutuncin ki da kimar ki daga duniya har kiyama, saboda amanan da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu. Ubangiji rahama yana cewa: "Ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar wa quduha an-nas wal hijara alaiha malaikatun ghilazun shidadun la yasuna Allah ma amaru wa yaf'aluna ma yu'marun." Ya ku wanda kuka yi imani, in ji Allah. Allah ya san halittunsa, akwai wanda suke da imani, akwai wanda ba su da shi, akwai wanda bai dame su ba, akwai wanda sharholiyar suke, akwai wanda ba su yarda da Allah ba ma. Yace ku tsiratar da kawunan ku. Ke kawunan ku wayannan su ne ana maganar uwa, uba, dangi, everybody wanda suke da kaman a tanadai na tarbiyyar yaya. Misali, akwai kawu, su aunties, akwai wanda suke riƙe da marayu and what have you. Su ake magana, su ne wanda suke riƙe da ragamar a tarbiyyar yara. Ku tsiratar da kawunan ku da iyalan ku. Wayannan iyalan da ake magana, ƴaƴan da Allah ya ba mu, mu tsiratar da su daga wata wuta. Wannan wutan, makamashin wannan wutan mutane ne da duwar wasu. Masu tsaron wannan wutan mala'iku ne ƙarfafa wanda ba sa saba wa Allah subhanahu wataala. Wannan ya kamata mu sani. Ashe in ko haka ne, ba kowa ake kira miji ba. In haka ne, iyayenmu dole su zama ma 'ya'yansu mazaje gari. With that, yasa yanzu cikin Kanan nan mun san kuna da counseling schools a Kanan nan, wanda akwai professionals a nan wanda suke karantar da yara maza, su karantar da mata. Duka tanadin aure ake yi. Wani lokacin after lectures and everything, sai an ba da certificate don ki qualifying, ki zama cewa eh, kin iya girki, kin iya kwalliya, kin iya magana, ana monitoring ɗinki, kina da karatun Qur'ani daidai gwargwado, kin iya sallah, kin iya wankan tsarki, ana monitoring ɗinki, tsaftace, ana gaya miki tsaftace a what you call it, mahaifanki, inda zaki ɗauki jariri, inda zaki wa duka wannan za a koya miki. Shi namijin a nema masa sana'a, domin shi aure yana buƙatar ciyarwa, shayarwa da suturantarwa, kuma na halal. Now, idan aka ɗauka akwai ɗawainiya iri-iri a cikin aure. Aure ba yin sa kawai ake a je a zauna ba. Kar ki ɗauka ko kar ɗauka ƴaƴanmu suna zaune ana cewa "I love you, you are the only mosquito in my net, ba zan iya kai do without you, kororon zuciya na, kaza kaza kaza." You know what, wasu suna tambaya, couple ne suke tambaya, yana tambayan budurwan shi, yace mata, "Ina son ki wallahi, ina son ki kamar in jefa ki a cikin rijiya." Ta ce, "Tab ijam, ni kuma ina son ka kamar yi gunduwa gunduwa da kai." Ya ce, "Lalle wannan kisa kenan." Ta ce, "Oh, ba kisa abin da ba nake nufi, na ce miki ina son ki kamar in jefa ki a rijiya, rijiyan zuciya na nake nufi." Ita kuma ta ce, "Gunduwa gunduwa an haɗa ka da naman jiki na nake nufi." So that's just it. Mu gani irin maganar da ake faɗa, kin ɗauka wannan ne. Wallahi akwai trial in every marriage. Babu auren da babu trial. Amina tana zaune yanzu, kun ga ta yi kwalliya, ta yi kyau, wata ran za ta yi wiwi. A excellencies sun yi ba. Juwairiyar da take zaune na, wallahi na yi. Dr. Hadiza, wallahi ta yi kukan nan, sai an yi sharbe sharbe. Idan akwai wacce bata yi ba nan ta faɗa. Sai an yi sharbe sharbe, ki share hawan kuma ki ci gaba da ibada, ki roki Allah kuma ya zaunar da ke a auren ku, saboda ibada ce. You want to be comfortable in the house. So wannan yasa sai kin yi ɗamara, kin san me kike ciki kafin ki zama very straightforward and firm a gidan nan. Wannan shine jarabawa, wannan shine jarabawa. Now, out of it, cikin me zaki yi wannan ready for jarabawa? Now zan yi magana da amarya. Out of everything, na san wayannan abubuwan shimfiɗa nake bi, saboda kamar yadda Dr. Hadiza ta faɗa, muna nan a nan, iyaye ne na nan, kakanni suna nan. Akwai kuskuren da muke sometimes, muna gani kamar za mu je gaban wani ne mu je mu tsuguna shi zai mana. Ba mu yarda da ikon Allah ba, ba mu yarda da jarabawa ba. Abubuwa da dama suna faruwa, muna gani, muna mantawa da mutuwa, muna manta da ɗaukar rai, muna manta da kwanciyar kabari, wallahi muna mantawa da hisabi, kwata kwata muna mantawa. Abu.
Ne wanda in kika tafi ba kya dawo ba. Nobody will come and tell you cewa ga abin da aka yi ba. Nobody is telling you that. Abubuwa dole ke kin yi da ma wa auren nan. Ba da kika san wannan, kika san amanan aure, kika san me yake kanki, shi ma mijin da za a aura ya san me yake kansa, to wallahi za a zauna lafiya. Sannan dole a koya wannan mu'amala da cikin auren. Yau za mu duba wasu abubuwa guda biyar yake kutsawa cikin auratayya, yake mana illa, wanda yana da cin abin da yake kashe aurarraki da mutane da yawa ba su sani ba. Muna ganin shi kamar wasa ne, wanda idan har ba professional ba ne da ya san me aure yake, wallahi ba za ma ki taba kai tunanin ki wurin ba. Sai ki ga ita tunani a ce a iskokai ne, a kaza kaza, a ita maika mai iskokai, whereas problem din is somewhere da ba a san problem din ba. Idan mace ta san kanta a matsayinta na ya mace, wallahi ba ɗa namijin da zai gagare ta, matukar kin yarda da Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hakuri da juriya matters in life. Mutum ɗan adam, matukar mutum ne ɗan adam, yana iya zama da dabba, ya reni lion, watan zaki, ya reni kura, ya yi mu'amala da shi. Ballantana ɗan adam wanda yake da ɗabi'a irin naki da nashi. Hakurin ne kawai da juriyan babu, hakurin ne kuma shedan yana kutsa. Wannan shine yake ba mu problems da ba za mu ba ma iyawa. Cikin out of these five problems, akwai ɗaya shine environmental problems. Environmental problems wannan su ne bi'a environmental problems da muke encountering. Idan za a yi aure, mace from Kano za ta iya auren Bayarbe na Lagos ko Ogun ko Osun. Haka ne, dan Osun za su iya zuwa nan su zo su yi aure. Idan har aka zo nan cikin wannan, saboda tsabaragen ba mu san wannan environmental problems din ba, ba mu yi kuma coaching akan wannan ba, shi yasa so tarin yawa za mu ga yare kamar Fulani, kamar Yarbawa, kamar wasu ƙabilu dai, let me just mention a few. Ina using kabilun ne ba don komai ba, don mun san abin da yake faruwa. Idan za su yi aure, ba sa son ƴaƴansu zo su aure wani kabila. They prefer su aure kabilan sun san me yasa? Saboda suna tsoro, su sun saba da ɗabi'arsu da wannan environmental problems ɗinsu ɗin, they used to it, sun saba, ba su yadda a je a shiga wani ba because they are not ready to learn. Duk wanda kika ga yana tsoro ya aure wani yare, to is not ready to learn. Duk wanda baya capitalizing akan addinin Musulunci, yana capitalizing a yare, to is not ready to learn. Wannan shine. Kowane yare suna da nasu matsalar, amma me muke magana? Magana muke ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine maganar da ake yi ta la ilaha illallah, wanda idan har mutum yana da addini, nobody is telling you cewa a'a, Bayarbe ya fi Hausawa, Hausa sun fi Yarbawa oso. No, no. Allah ya ce inna akramakum indallahi atqakum. Wanda ya fi ku a gaban Allah shine wanda ya fi ku tsoron Allah. That's the only thing da zamu consider now. Wannan problem din, in har aka haɗa auren, what you should consider shi ne suturar da suke sawa al'adance daban ne da naku, bikinsu daban ne da naku, abincinsu daban ne da naku. What are we supposed to do? Idan dai bai saba wa Allah da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba, out of courtship, kin tafi makaranta, kin koyo karatu, kin ilimin addini, kin yi na zamani, kin yi ilimin yanayi, abubuwan da, because mace ba ta taba koyon ilimi guda ɗaya. That is so we should know. Problem ɗin da kullum ake kora muke da, we don't want to learn, we don't want to learn. Kuma na faɗa, na sake na faɗa, idan ana ce ƙauye, ana maganan ƙauye yau, a ce ƙauye gobe, ƙauye shine wurin da babu ilimin zamani, babu ilimin addini. Matukar akwai ilimin zamani, akwai ilimin addini a wurin, ba ƙauye bane. So idan aka zo, what are you supposed to learn? You are supposed to learn everything. Komai you are supposed to learn. Like misali, digirin mace, kar ki fito kina wani digiri, kina da first degree, second degree, third degree, kina ta barazana. Baki iya digirin aure ba, baki iya digirin yaya ba, baki iya digirin dangin miji ba, baki iya digirin makota ba. Wallahi baki da digiri, baki da digiri. Guda nawa ne masu digiri uku a jami'a ku kore su a gidan auren? Guda nawa ne suna nan kawai daga secondary school results sun zauna gidan aure? Guda nawa ne? Because they have learned and they're ready to learn. Suna so su koya, suna so su koya. You must learn. Idan aka ce miki mijinki ne, wannan soyayyar da ake cewa ku zauna ku yi soyayya, ku fahimci junan nan, ba fa zuwa ake ta surutun banza ba. Na son rigar ki, a'a, maganar ki na mun daɗi, ba fa shi ake yi ba. Talk. You're supposed to talk. Shi yasa iyaye suka kai mu makaranta mu je mu yi karatu. You're supposed to talk. Ku gane bambancin ku. Ni din na akwai abin da yake bata min rai a rayuwa, ba na son ƙarya. Ni ba na son ƙarya. Ƙarya ne ba na so. Kamar wani iri ke explaining.
Me yake bata maka rai? Ya faɗa gaskiya, because life contract za a yi. Ya faɗa gaskiya. Mu a garinmu idan an je kakanninmu Yarbawa ko kakanninmu Inyamurai ko wai, ga abin da suke yi, wayannan ga abin da ba sa so. You learn Hausa culture. Idan ka je fada a ƙasar Hausa, ga abin da ake yi. Abincinmu na Hausa, muna da tuwo da miyan kuka, taushe, muna yin taushen mu, wata rana muna yi da egusi, a wata muna yi da kabewa. Ga yadda ake miyan kabewa, muna miyan kubewa, muna kaza. Miyan kubewan mu na Kano da miyan da yadda Yarbawa suke a Lagos ai daban ne. So learn both. In an ce kin iya kubewa, ba kawai zama zaki ki ta koyi kubewan Kano kullum kullum ba, wallahi ba za ki taɓa zaman aure ba. In an ce kubewa ne, ki koyi kada kubewa, ya fi biyar, ya fi shida, ya fi bakwai. Learn how to make it. Wannan will help you. Idan an ce gyaran gado ne, ki je duk lokacin da kika je hotel misali, ko kika karanta home economics, ko kika karanta home keeping, ko kika karanta home keeping, ki je ki, ko kuma ce housekeeping. Idan kin karanta housekeeping, ki je ki ga yadda ake gyara gado, daban ne da yadda ke gyarawa. Me yasa waɗanda suke gyara ba mutane bane? Ba mutane bane? Mutane ne kamar ki. You must learn. Wannan shine environmental problem. Idan a gidanku babanki yana ɗinka muku zannuwa ne, mijin da kika aura ya ce yana son skirt ne, matukar skirt ɗin da zaki sa bai saba wa Allah da ma'aikin Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ibada ne yinsa. You must do it don ki faranta masa, ba dan ya isa kina yin sa ne saboda Allah subhanahu wataala. That you must do. It's simple calculation. Kuma wannan abin da zaki lada zaki samu. That's just it. Kin zo gida, kin san tsafta rabin addinin ki ne a matsayin ki na musulma. Toilet ɗin ki wari, mijinki baya son kazanta, toilet ɗin ki wari, falon ki datti, ƙofar gidan ki ko ina yanan gizo, ba ki damuwa. Kina yanan gizo yana kamar wani itace a ɗaki, kina cire ƴaƴan itatuwa, yana faɗuwa kina ganin shi, you cannot take it. Idan an zo, sannu da zuwa mai lafiya, baki iya ba rayuwa, that you don't know. Duk wayannan baki iya ba, you don't know how to do it in life. Dole ki samu problem, environment problem. Idan an zo, maman shi ta zo kullum, saboda ba ma son aiki. In a Hausa kika zo a matsayin ki na Bahaushiya, maman shi ta zo daga garin su, me take ci? Tana son tuwon sakwara, baki iya tuwon sakwara ba. Belief ɗin ki ce mu Hausa ba ma sakwara. I don't want to learn. You don't want to learn. Ba ki iya sakwara ba. A'a, mu muna tashi a gida ƙarfe 7. You want to remain tashi a ƙarfe 7? A'a, in an zo an ce a'a, za ki tashi bayan sallah asuba, za a zo a yi karatun Qur'ani ko za a yi tare da safe, you don't want to do it saboda kin kwanta da daddare kina ta kallon fina-finai up to that level. An tashi sai kin fara rama. An zo abin da ya kamata kafin ki ankara kutuwa ne, kwanuka sun su, because ba ki da shaidu. Iyaye, I go to you people. A cikin environmental problems din, ƴaƴan yarki ta kusa aure saura wata 3, sai ki ɗauke ta abun kunya, abun kunya, abun wulaƙanci, abun ciwo a zuciya, wai ki kai ta kitchen su, wata je ta cake, ta koyi cincin. Tsakani da Allah, yi mana wannan tambayan, uwar miji ke zaka ci cin cake da cincin? Ke uwar mijinki ne za ta ci cake da cincin? Ke yanzu mijinki ce cake da cincin zai dawwama? Kina yar Kano? Tsakanin da Allah, fi sabilillahi, abinci you don't want to say 3 months. Tun tuni kina zaune a gida shekarar ki 20, shekarar ki 10, shekarar ki 20 da wata ta kai 30, sai yanzu da ake zuwa catering school a je a koya miki cincin da ke fura ba ki iya dama fura ba. You cannot make yogurt yourself. Tuwo ba za ki iya tuka tuwo, a baki tuwo ki tuka tuwon dawa, tuwon masara ba za ki iya ba, tuwon gero ba za ki iya ba, ba za ki iya sinasir ba, ba za ki iya masa ba. Duk wayannan ba, alkubus, alkubus, what do you call it, you cannot do it, ba za ki iya ba. Sai an zo sai ki koma handset. Go to your parent, grandparent, ki je ki koya. Go to the solid hands, golden hands of the parent, of the grandparents, and learn from them. We have golden, golden hands in them. Ki je ki koya, we don't do it. Sai dai ki zauna ki kama waya ki sa a gaba. Wayan ma ba za ki ko sai ki koyo taliya. Kuma ki dame mu wai ke amarya an aurar da ke yau. Ki ɗauki taliya kina ta sa mana status. Kin dame mu da wani taliya kamar maciji a status. Tuwo wanda baki iya ba. Kina nan kina ta painting nails, kina ta painting nails. Za a zo a zauna sai ki ga kina ta makeup. Makeup zai ci? Ai barin faɗa miki, mijinki zai ganki lafiyayya ne idan kin ci abinci, ya ci abinci ya ƙoshi, ya yi santi, ya ga gidan shi ya turare na tashi, kowa ya shigo gidansa ya san ya aure mata, zai daga ido ya kalle ki, kin kyau. Environmental problems again. Idan an zo, ba kowane namiji bane iri ɗaya. Mijina da mijin Amina daban ne, mijin Dr. Hadiza mijinta daban ne. Muna ganewa? Wa'annan dole ya kamata mu sani kowa da mijinta. Idan ni mijina abin da yake so, zai iya yaba kitso na, kai, kitson ki yayi kyau, masha Allah. Wani mijin kawai sai kin je kalle ki ne ko kina gani yana murmushi, ba zai ce yayi kyau ba, haka shi yake. You are supposed to know him as a woman, dole ki san shi. Ba zan ce dole dole irin mijin Dr. Hadiza dole sai ya yaba ba. No, that's my husband, that is my husband. Kuma ki sani cewa wani namijin sai kin koya mishi kamar yaro.
Yaya za ki koya mishi kamar yaro? Za ki cire ɗan kwali a kanki misali. Kitso na bai maka kyau ba, ban ma lura ba wallahi sai yanzu. To yanzu kan ga ka gani ya maka kyau, eh wallahi ya yi kyau, to na gode, Allah saka da alkhairi. At least you have made him to notice cewa kin kitso. Ke ku ta taka kina ta tsaki, ke ba tsaka ba, shi bai gane ba. Karshe ma ya pretending bai gane ba. Matsala ce, matsala ce. Ya kamata ki shiga duniya, baiwa Allah, ki koya, ki koya. Ana bazar bazar daura zani, wannan baki iya ba, kin sake nono mil 9. In an yi magana ku ce wai ana kaza, ana kaza. You must know. Bari fara miki, ki gyara jikinki a matsayin ki da ya mace, ki abin da zai amfana da ke a gidan aure, ki sa abin da zai amfane ki. That's just the truth. Problem ɗin mu shine ba ma son gaskiya. We are left behind. An bar mu a baya, mun daɗe. Yanzu duniya yanzu is not what you think. An bar mu a baya. Idan ba mu gaya wa kawunan mu gaskiya, wallahi ba wanda zai gaya mana gaskiya, ba wanda zai gaya mana gaskiya. Kun sani, na sani, abu ne wanda in muka gyara za mu ci ribansa. Abu ne wanda in muka gyara auren mu zai zauna lafiya, ƴaƴan mu su zauna lafiya. Ina ribar da yau a kore ki, gobe a kore ki, over simple something? Akan yau a ce godiya ba ki iya ba, godiya ba ki iya ba, ba da haƙuri ba ki iya ba. A ce yau saboda girman kanta ne na sake ta, wallahi kin faɗi jarabawa. Girman kai ya sa kore ki. Ai Bahaushe ya ce matan na tuba ba ta rasa miji. So that means you learn. Yaran ki za su koyi upbringing. Kuma wallahi duk gidan da ake soyayya, ake darajar mutum, ake kimanta mutum, za ki ga suna da lafiya. Za ki ga cututtuka is less a wannan gidan saboda zuciyarsu is clean and clear. Mun gane wannan kaɗan saboda dare. Number two, akwai cututtuka. Mun gane abin da ake nufi da environmental problems? Mun gane wannan? Wannan su ne environmental problems da muke encountering. Mu ya mu ba ma so mu gyara. Muna da girman kai, muna da jiji da kai da yasa ba za mu kaskanta da kai abin da ya kamata mu koya a aure mu koya ba. Kin ga abin da zaki koya a wurin Juwairiya, ki koya. Na ga abin da zan koya a wurin ku, in koya. In na ga Dr. Hadiza ta yi something different, ni waya in tambaye ta. Let me learn. Mun gane wannan? Kar ki dawwama abu ɗaya, shine environmental problems din. Kar ki dawwama ki ce ke dole dole haka kuke yi. A'a, shi zaki abin da zaki da mene ci gaba a gidan auren, that you must learn. Mun gane wannan? A cikin abin da zan cika da biya shine kulli yau kar ki zauna kina zaune a rayuwarki sai ki riƙa ce, to wallahi mu mun tsufa yanzu, wannan na yara ne. Ni kullum na tambaya, wanne ne aljannan yara, wanne ne aljannan tsaffi, wanne ne aljannan yara? Gashi nan daga zaran kin ce kin tsufa, ya je ya ɗauko yarinya ya kawo, kuma sai ki fara biye biyen bokaye, kuma za ki faɗi kina ta ce ni dai Allah ya isa, an cuce ni, wallahi Allah ya isa, ya rasa duk wanda zai aure mun sai cika. To kin ce kin tsufa, shi kuma ya ce bai tsufa ba. You understand? That we should learn. Cututtuka mun gane. Na farko na ce mana environmental problems biya ko? Na biyu shine cututtuka. Now, cikin cututtukan nan, cuta ta farko da yake kashe mana aure ita ce cutar zuciya, cutar rashin imani, cutar shirka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce a cikin jiki akwai wata tsoka, idan tsokan ta yi kyau, dukkan jiki ya yi kyau, idan tsokan ta ɓaci, dukkan jiki ya ɓaci. Sallallahu alaihi wasallam ya ce mana zuciya. Wannan zuciya, malamai sun yi magana akan zuciyar nan, ta rabu kashi uku. Wannan zuciya akwai kalbin salim, akwai kalbin marid, akwai kalbin mayyit. Muna ganewa? Akwai kalbin salim, kalbin marid da kalbin mayyit. Wannan zuciya akwai kubatacciyar zuciya, that's one. Akwai zuciyar da bata da lafiya, mai ciwo. Sannan akwai number three, ita ce matacciyar zuciya. Kuma dukkanmu na kowa za ta iya analysis, ta yi tunani cewa zuciyarta wani iri ne. Dukkanmu, kusan dukkanmu muna rayuwa ne a kalbul marid. A kalbul marid ba kya iya yafiya, cuta ya dame ki, depression, anxiety duk ya dame mu, hawan jini, hypertension, low blood pressure and what have you. Kullum ki je asibiti mahaukata, ki je ki ga mata, mu ne majority, 80-90% of women mu ne masu depression, masu anxiety. Ki je asibiti, ki je ki ga, because zuciyarmu ya riga ya wallafa da ciwo, ba ma yafiya, ba ma neman na kanmu, ba ma yin abu saboda Allah. Zuciyarmu ya riga ya zama mai ciwo, ya riga ya lalace. Zuciyarmu saboda neman duniya yasa zaki zina. Zuciyarmu saboda neman duniya yasa zaki sata, zaki 419, zaki karya, za a haɗa baki da ke a yi yaudara, a yi cuta, za a haɗa baki da ke a yi kisa dan neman duniya. Yes, as a woman mai tausayi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya baki wayannan darajoji guda uku a matsayin ki na uwa, a matsayin ki na ya, a matsayin ki na ya, a matsayin ki na mata, wanda ya baki wannan, At least you're supposed to kind of level your life, ki san me kike ci a rayuwa. Amma idan za a barki da wannan, yau za ki samu matsala, baki san girman Allah ba, baki san tsakaninki da ubangijinki ba, baki san waye Allah, kina tantama, kina yaudarar kanki, ba za ki iya zama ki roki Allah, ki yadda Allah ne mai yi ba. Idan Allah ya jarabce ki, ki yadda cewa jarabawa ne daga Rabbul Izzati. Kina duba cewa zai yiwu jaraban da Allah ya miki wannan zai iya baki aljanna saboda shi. Zuciyar ki don ya gurbata, you always have a problem. Za ki iya ƙarya, za ki je ki hada ki annamimanci, za ki yi ki gori, za ki rowa, za ki abubuwa da ba shi ne ba. Your mind is that wallahi ko da an ganki da sutura mai kyau a kowa yana ganki, you are in trouble. Duk wanda ya ganki, wannan cuta ta masifa ce ta bala'i. Duk wanda ya ganki a cutar da yake damun mu yanzu shi a ce sallah, kina bautan Allah subhanahu wataala, amma sallah ba kya yin shi yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Sallu kama ra'aytukum usalli." Ki sallah kamar yadda ku ga ina sallah. Wannan ya nuna miki ajahilu mayyitun walau kana hayyun. Jahili matacce ne ko da yana raye. You must learn yaya za ki zauna a rayuwa. Aljannan Allah fa ba na jahilai ba ne wallahi. Ya turo mana fiye halitta na man sallallahu alaihi wasallam ya karanta da za ki ci abinci, za ki wanka, za ki sha ruwa, za ki canza sutura, amma kullum ba kya modifying din imanin ki. Kullum ba kya yi modifying din imanin ki. Kullum abin da ke zaune sai abin da ke da dama kawai za ki zauna kina yi, wannan ya baki damuwa, ya baki problem. Ya kamata ki san wannan akwai matsala. Zuciyan ke zama to mai niyya na alkhairi, zuciyan ke zama to ba shi da fushi a ciki. Wannan zaki taimaka wa kanki. Zuciyar ke zama mai lafiya kamar da faɗa, mai sadaka, mai ba da kyauta. Zuciyar ke zama mai taimako, zuciyar ke zama to mai tausayin mutane, al'umma. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ard uiddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin." Allah yana cewa ku yi rige-rige, ku yi gaggawa. Ubangiji mahalicci na mahalicin ku ya ce ku yi rige-rige, ku yi gaggawa zuwa ga wata aljanna, watan aljanna ko wata gafara. Wannan aljanna da ake magana ko gafara da ake magana, girmanta ta yi kamar sararin sammai da ƙasai, kamar sararin sammai da ƙasai. Amma suwa ake ba? Wanda ake ba su ne masu ciyarwa cikin sauƙi da tsanani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsirata da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Ya ce mu tsirata da kawunan mu daga jahannama ko da da ɓarin dabino ne. Mun gane wannan? Kina da shi kaɗan, taimaki ƴan uwanki, taimaki maƙotanki. Kar ki rena abin da kike da shi, kar ki bari shedan ya yi amfani da ke. Ɗan abin da kike da shi da zaki iya sadaka, ki iya taimakawa, ki ce ba yau ba, baki alƙawari da Allah zaki kai gobe ba, ki bayar da shi. Abinci ne, a'a sutura ne, in ana nema taimaka wanda marasa galihu. Kina da shi, wataƙila gidan da kike zaune kina rena shi yafi na wasu. Wataƙila abincin da zaki ci in loma 10 ne, zaki iya sadakan loma 2, zai iya ceton rai. That we should know. Wannan is very important. Dole ki san wannan. Abin da ya biyo baya shine, muna ganewa, wal kazimin al ghaiza. Muna gane farko suna muna gane, okay, ta farko kafin masu ciyarwa da akwai masu takawa. Muna ganewa, akwai masu takawa a ta farkon ayan, akwai masu takawa, masu tsoron Allah in everything. Tsoron Allah ne zai sa ki sadaka saboda Allah. Tsoron Allah ne zai sa ki ji tausayin mutum. Tsoron Allah ne zai sa ki ba da haƙuri a gidan aurenki. Tsoron Allah ne zai sa ki sa sutura yadda Allah ya ce. Tsoron Allah ne zai sa ki kame mutuncin ki da kimar ki da darajar ki. Tsoron Allah ne zai sa ki san cewa yana ganin ki in ke ba ki ganin shi. Ki kare abubuwa da dama. Sannan daɗe su shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana: "Laysa lishadid bisura, innama shadidu alladhi yamliku nafsahu inda al-ghadab." Ba jarumta ba ne ɗaukan fansa, jarumta shine wanda ya mallaki hankalinsa a lokacin da ransa ya ɓaci. So haushin nan, zuciyar nan shi yake riƙe da wannan haushi, ciwo ne mummuna. Zuciyar nan shi yake sa a kisa, ranki ya ɓace zaki abubuwa. Muna ganewa? Sai wal afina, da masu yafe wa mutane. Allah ya ce: "Wallahu yuhibbul muhsinin." Sannan a cututtuka na akwai cututtuka na jiki. Cututtuka na jiki, wannan cututtuka na jiki yasa idan zaki aure yanzu, in zaki aure, idan muka lura maza yanzu komi saboda social network, saboda wayoyi, saboda TV, saboda dish, kowa ya san mata mai kyau, mai siffa mai kyau, mai jiki mai kyau. With that, shi yasa aka dawo yanzu idan muka gani ana yawaita gyaran jiki da su hulba ne, da su tumatir, da su darbejiya ne, da su kuka ne, da su lalle ne, da su waye, duka ana su shuga ne, su gishiri, su waye, Ana ta fito da shi yadda mace za ta iya gyara jikinta da kanta, because idan fatan ki yana da tauri, miji zai taba ki ya ji gobe sai ki ga yana gudun ki. Cuta ce, cutar fata. Baya so ya ga fata yana masa, yana so ya ji hannun ki laushi, tafin kafan ki ya ji shi da laushi, yana so ya ji wannan. Haƙoran ki da tsafta, idan ya zo kusa da ki yana so ya ji ƙanshi ba wari ba. Numfashin ki yana so ya ji lafiya, ba ki dinga masa gurur majina na fita baka no. Idan ki kwantsa, kina gyara kwantsan idan ki, that is you know. Idan kika zo baya son yana ganin nan yawu, nan yawu all over, no. Kitson ki yaushe kike yi, wani irin kitso kike yi, baya son ya ji wari a kai, that you know. Faracinan ki kina yanka su ko ba kya yanka su? Lallan nan da kike yi, ki yi ki gyara jikinki, that you must do. Duka irin wannan. Now sai a zo su kayan ki, idan kayan ki sun yi datti, a ina kike ajiyewa? Wata sai ki je ki ga dila dila na kayan datti, dila dila a gidanta, dila dila. Ki ganta a waje fes, duk biki lungu lungu, sako sako, tana nan gaya miki kamar matar Tinubu, lafiya kalau kina ganin ta kamar wanda ake ɗaukar ta sarin ba ta taka ƙasa sai kafet. Kina zuwa kofi wannan idan ta baki sha ruwa, wallahi ba za ki sha ba. Kofi wannan wallahi ba za ki sha ruwa ciki ba, saboda tsabaragen ba za ta gyara gidanta ba. Tsaftar itself cuta ce wallahi, datti cuta ne. Numfashin ki ba lafiya ba, za ki zauna wurin that you must arrange, you must arrange dan abin da Allah ya baki, ko da ɗaki ɗaya ne, zamanto mai tsafta, ki zamanto mai gyara abubuwa, ki san me kike ciki a rayuwa, that will help you. Sannan ki gyara inda zaki ibada. Duk mutum da za su zo gidanki, da mun sani yadda ake tarban baki. Na sani one of the places aka iya tarban baki is Kano State. Kanawa sun iya tarban baki. Then wo dan ana yi su no then ban san yanzu ba. Then bakuwar kike zo Kano wajen bakuwa, za a shimfiɗa tabarma, za a ɗauko kwanon sha babba mai kyau, sabon kwanon sha yana ajiye, sai a kawo. Time ɗinmu yayi?
A'a, ba time bane, izini ne.
Za a iya yi, ba za a yi surutu ba, zai yi.
Za mu yi announcement.
Wai za a raba abin sha, za ku iya ku shiru.
Da Allah jama'a, kowa ta zauna a wajenta, masu rabo suna nan a tsari za su bayar. Duk wanda aka kawo wa yana gabanta, amma da Allah kar wata ta ce a kawo mu ko ba a kawo kaza ba, za a kawo mata. Kowa ta yi haƙuri, ba ma so a yi magana ka a yi disturbing malama. Dan Allah kowa ta yi haƙuri, masu rabo kowa zai ishe shi. Dan Allah kada wanda ya sa ki dinga tasowa karɓa ki disturbing ɗin malama, ai mana afuwa saboda lokaci.
Muna ganewa? Now, idan aka zo za a shimfiɗa tabarman ma na baki ne, za a je sabon tabarma. A zo a shimfiɗa shi, kwanan shan ba a fito da shi sai an yi baki, saboda kar a ji kunya. Kar a ɗauko wani kwanan sha mai lamba lamba a fito da shi. Wannan kwanan shan sa ana ganin baki, yara a gidan ba sun san an yi baki, za a je a ɗauko wannan shi kwanan sha a ja ruwa in a rijiya ne, a ɗebo a zo ana sannun ku da zuwa, maraba maraba, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Kina jin an tuku shimfiɗa tabarmar da kina jin lafiya. Idan aka ɗauki wanda kika ɗauka, ke kuma ba kya rena su, ba kya jin baki sabai, ki ɗauka ki kwankwaɗa ruwa da kice alhamdulillah, sai a fara sannu da zuwa, kun sha hanya, ina yinin mu, ina gajiya, ya su baggo wacce, ya su baba, ya su waye, kina jin lafiya, duk lafiya. Ana nan fa ana haɗa abincin da za a kawo a zuwa bayan. Yanzu kina zaune, ana zuwa wai yanzu a yanzu sai ki kunna mata TV. Kina zaune an fi awa ba a kawo ruwa ba. Can in aka zo aka baki ruwan, kin fi awa 2 a gidan ki babu abinci. Sai ta ki ba ku dafa komai bane, ba kuwa ne take dafa ba, tambaya ba dafa komai ba. Sai ki tace to sai dai a dafa miki Indomie. Eh, bari a dafa miki Indomie. Indomie a je a wajen jiƙa shi, a wajen jiƙa shi, a that's the only thing you can cook. Ba kya ajiye abinci a gidanki a reserve ko baki, saboda tsabaragen muna koyin korin baki daga cikin rayuwarmu. Ba ma son baki su ga kuma wadda ba mu sani ba. Baƙo, duk baƙon da ya zo gidanka yana zuwa ne da alkhairi dubu, ya fitar masifa dubu. Duk mutum mai tarbar baki, shi yasa iyayenmu da kakanninmu da ba kuɗi ne da su ba, amma suna da rufin asiri, ba sa rasa na ci, wallahi ba sa rasawa. Allah ya rufa musu asiri saboda ba su da rowa, ba sa rowa, ba sa gori. Ke fa abin da yana ne kenan, ki rowa, ki gori, ba za ki bayar ba. Wannan cuta ce babba wallahi, cuta ce na ƙarshe. Sannan cutar da yake ƙara damun mu kuma shine cuta na rashin kama kai. Cuta ce babba, rashin kama kai, rashin kama harshe. Wannan cuta ce, mummunan cuta. Ya kamata mu gane wannan. Idan kuma kina da cuta da ya kamata ki sani a rayuwarki, yanzu mun samu problem da society ya kamata ta sani, ba ma so a faɗa, wallahi dole sai mun faɗa. In dai wannan zai taimake society ta zauna lafiya, wallahi sai an faɗa.
Cikin cuta kullum muna faɗa, an samu matsaloli yanzu wanda cikin cuta ana iya kai yarinya gidan aure, ba mazinaciya ba ce, ba lalatacciya ba ne, amma a samu matsalar da za a koro ta gidan aure. Za a kai ta gidan aure, amma ba mazinaciya ba ne, amma za a koro ta gidan aure saboda wasu cututtuka da suke faruwa da yara mata. Misali, cututtukan nan muna magana, akwai candidiasis, akwai su PID, UTI, akwai a kidney infection, akwai cystitis, abubuwa da dama kamar su PCOS da yake sa mace excessive dryness. Wannan PCOS and what have you din, a su ovarian su fibroid and what have you. Wa'annan abubuwan ya kamata kafin a aurar da yarinya, a cikin check-up ɗin da ake duka, cikin check-up ɗin a je a duba tana da sanyi, za a iya treating ko ba za a iya ba. A koya mata yadda ake tsarki, yadda ake tsaftace kayanta na ciki, pants ɗinta, underwear ɗinta, pants ɗinta, breast ɗinta, dole a koya mata yadda ake yi. Kafanta is very important to mahaifanta. Kar a barta tana taka ƙasa anyhow. Wannan yana cikin abin da yake affected ɗin mahaifanta. Da mun san iyaye, idan kina kwance a gado ma kina bacci, ana binki a ga yadda za a gyara miki kwanciya ki kwanta lafiya. Dole sai an binki an ɗora ki akan wayannan abubuwa, san yadda za ki zauna lafiya. Amma yanzu ba haka ake yi ba. Kowa shi on her own. Kin kwanta bacci, wannan handset ne 24/7 a hannunki. Yarinyanki, ƴaƴanki mata da maza suna rayuwa akan handset. Sai da aka ce a page kaza an ce kaza, a group kaza an ce kaza, a shafi kaza an ce kaza. With that, yara har su shiga shaye-shaye, yara su lalace a cikin gida, iyaye ba su sani ba saboda carelessness ɗinmu na iyaye. Wanda ya kamata mu farfado mu sani ba kowa ake ba, mu muke wa kanmu, wallahi mu muke wa kanmu. Wayannan su ne kaɗan daga cikin cututtuka. Now, out of wannan cututtuka na faɗa, akwai magani within the cycle ɗin da muke zama. Abincinmu maganinmu within the cycle ɗin da muke zama. Muna ganewa, kamar once in a while miyan shuwaka. Miyan shuwaka yana cikin abin da yake cire toxic a cikin ɗan adam. Mun gane? Kuka mai daddawa, kukan da ake kaɗa, kuka mai kyau, mai daddawan kalwa, ba daddawan soya beans ba, mai daddawan kalwa. Once in a while yana cikin abin da yake taimakawa. A gida kawai ki mun ga wannan gawayi da muke ganin sa, gawayi nan, gawayi ina faɗan kurun gawayi, mu dinga fahimta ta. Ba na faɗan gawayin da ake sayarwa a buhu a kasuwa. Ko ulcer ne da ke, ko yaro ya sha poison, muna ganewa, ki ɗauki wannan gawayin da aka yi girki da shi, ki je ki nemi wuri mai kyau a nika shi da kyau, ki ajiye a gida. Wannan first aid ne a gidanki, ki ajiye shi. Ulcer ya dame mutum, kika ɗebi teaspoon ɗaya kika zuba a cikin ruwa, one glass of one, akwai glass cup a nan, one glass cup haka. Idan aka zuba, kika ɗebi teaspoon aka zuba a ciki, ki bar shi. Idan ya ɗan jiku da safe ba ki komai ba, ki tsaya ko ki sha abinki. Ulcer ko na shekara nawa ne, da ikon Allah zai clear. Idan yaro ya sha, ko ke ne kika sha wani guba, you're not sure of it, sha, yaro na amai da gudawa ko babba, a bata da sha. Still gawayin nan ana gyara fata da shi. Gawayi, kika samu gawayi kika sa zuma a ciki, ki je ki body scrub da fuskan ki, ga me ya zai miki. Gawayi da kika sani da shi da zuma kawai, ki gyara jikinki. Hannunki idan ya fiye tauri, ki sa gawayi, ki sa zuma, ki dan sa gishiri a ciki kaɗan, ki dinga scrubbing ɗin hannunki. Kina yi 2-3 days, kina shafa man kwakwa ko pure petroleum jelly, Vaseline, ki sa, ki ga yadda zai zama, ki ga yadda zai zama. Ko kuma ki samu shi pure petroleum jelly ɗin da baby oil, ki mixing, ki dinga shafa a hannunki. It will help, zai taimake ki. Mun gane wannan? Mace tana da body odor, kina da irin warin jiki, wata za a samu tana da gafi da warin jikin nan, a neman mai sunan shi na'ana. In aka samu na'ana busasshiya da kanumfari, a haɗa shi a garwashi, ta riƙa tsuguno a kai. Tsugunan da za ta rufe jikinta, ta sa garwashin ya penetrate ɗin jikinta, yana ɗauke ƙarni, yana ɗauke wari. Turara lalle, ba wanka da lallen ba ma tukuna, turara lalle, in ganyen lalle ne mai kyau, yana cire warin jiki, yana cire warin jiki. Muna gane wayannan? That will help you. Mun gane wayannan? Idan kika pants ɗin da kike amfani da shi, ba a shanya pants a inuwa a bayan gida. Mace ya kamata kina da pants mai kyau. A rana ake shanya pants, bayan Allah, a rana, saboda halittar da Allah ya wa ya mace, wurin yana da duhu, yana da duhu, pants kuma yana da duhu. Idan aka samu wannan communication din, yana sa cuta. Shi yasa muka ce idan kika yi aski, ki yi amfani da tumatir ko lemun tsami, ko cucumber, ki goggoga a wurin ya zauna minti 20 zuwa 30 kafin ki wanka, wannan warin zai fita. Kina yawaita yi kullum, kina yawaita yi, za ki ga wari na fita. Kin yi fitsari, ki tsantsama wurin, ki nema man kwakwa ko man zaitun sassa a wurin.
Wannan zai koya miki tsafta. Not all the time, ba komai ake kawo ki dinga karɓa kina haɓaka ba. Sleep in a very good time, take your breakfast in a very good time. Safiya daga ƙarfe 7 zuwa 9 shine karya kumallo, shine breakfast. Muna gane wannan? Shine breakfast. Wannan in so samu ne, by 5:30 to 6 kin gama cin hard food. Yanzu wannan amarya muna ganin Amina gata omoge cylinder, fine babe. Muna gani yanzu an juma za ta je ta ga gidanta ne, ta miƙe kafa, ta ci kwai biyar, ta zauna. In Allah ya sa tana da house girl, zo ki ɗauka wannan kwanan. She will not do it. 20 ta anjima sai ta fara excessive ƙiba. Muna ganewa? Kafan ki na ciwo, gwiwan ki na ciwo, magani ne a gidanmu. Kafa a gida ko mai magani a gonan yaro. Kafan ki, gwiwan ki na ciwo, kina da arthritis, itacen kukan da yake kanan nan kike gani, ki je ki sassaka, ki tafasa shi ki gani, ki je ki rinka sha ki gani, ki sha ki gani abin da zai faru da kafan babar ki tana nan. Idan bai yi ba, ki nemo ganyen tsamiya, ganyen tsamiya, ki tafasa ganyen tsamiya, ki sa towel a ciki, ki pressing gwiwan ki da kafan ki, ki dinga pressing, ki pressing up. Muna ganewa? Muna ganewa? Kafan ki nan yana fitar da, what do you call it, wannan irin abin da yake fitarwa din yana kamar arthritis ya fita. Simple exercise will go. Zan tashi wa Khadija. Muna ganewa? Simple exercise will go. Kuna gani na? Ba kwa gani na? Kafa na in kika yi haka, muna ganewa? Kin straighten up, kina haka. Idan kina haka, kasusuwan kafan ki suna moving. Wannan da kafa ake yi, kasusuwa hijabi na, kuna gani? Na gaba suna gani. Kina daga, kina komarwa, yana ciwo. Wannan abin da yake fita gullu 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 a kafan yatsan ki nan ba zai fita ba. Muna ganewa? This are exercise mace ta yi, ba sai kin je gym ba, ba sai kin je gym da a jara ta gulma a gym, wai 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 ana gym. Ba sai kin je gym ba. A gidanki, a ɗakin ki guda ɗayan nan, yara su fita makaranta, kulle ɗakin ki, exercise, ki exercise ɗinki a ɗaki, ki samu ɗan lafiya. Ba kullum ne idan ana ciwo, ciwon kai, ciwon kai signs ne na wani ciwo. Idan kin ga kina jin ciwon kai fa, ba ciwo ba ne, sign ne na wani ciwo a jikin ɗan adam, sign ne na wani ciwo. It's better we know that it's not all the time in kika ji ciwon kai ki ɗauki paracetamol ki riƙa sha. Mun zama drug addicts. Muna kiran yara 'yan ƙwaya. Ga mu da 'yan ƙwaya a gida. Ba ni daga ra fancy red cafenol rap extra rap kin sha komi. Wani lokacin bacci kike buƙata, wani lokacin hutu kike buƙata, wani lokacin yawan ɓacin rai ne ya miki yawa, wani lokacin zazzaɓi ne yake nuna sign. Mun gane wannan? That we should control. Kullum ana faɗa, go to a professional. Ya dame ki, eh, ciwon kai daga ina? Mutta ciwon kai yana da position daban-daban da yake nuna akwai matsala, akwai matsala. Yawanci kun san masu ciwon kai ta baya ai masu hawan jini ne. Yawanci masu ciwon kai ta nan za ka samu stress ne. So these are abubuwa da mata ya kamata mu koya, mu taimaki kanmu fa. Rayuwa fa ta canza. It's not just all about ki shafa jambaki yau kina gigi gigi da ido. It's not about that fa. We kind of expand our brain. Ku buɗe kwakwalwar mu. It's not about yau namiji zo ne kina wallahi in ban ganka ba zan yi kaza kaza, zan yi kaza kaza. Kuma wallahi mata, a cikin cututtuka da ya kamata mu kiyaye shine plan B. Plan B, ba ni na koyar da plan B ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya kwantar da plan B. Wannan plan B da ake magana shine idan kina da rai, ki tana da mutuwa. Idan kina da lafiya, ki tana da ciwo. Idan kina da opportunity, ki tana da rashin opportunity. Idan kina da arziki, ki tana da talauci. All those things sai ki tanadin su. Mutumin da ya so ki yau zai yiwu gobe ya ƙi ki. Idan a rayuwa kina zaune a rayuwa, what you should know ciwo mutumin in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, idan zaki kiyayya da mutum, karki kololuwan kiyayya, wataƙila zai zo ya zama soyayya an jima. Haka in zaki soyayya da mutum, karki kololuwan soyayya, dan zai iya zama kiyayya an jima. Wannan ana gaya miki shi ba a submissive, too much submissive. Ki rage abin da zaki iya controlling. Sauran abin da zai rage miki, zaki iya istighfari, salatin Annabi, zaki iya sallah. Kar ki bari wani damuwa ya ɗauke ki daga bautan Ubangiji kwata kwata da ba za ki iya ba. Is a problem. Amma in damuwa yanzu ya dame ki, a ce wai zaki manta da komi da komi, sai ki ji wallahi tunda ya ce min kaza kaza na kasa sallah. Wallahi kin shiga uku. Mijin da ya kamata ya miki abu ko saurayin da ya miki abu da za ki je ki yi sujada a gaban Rabbul Izzati, ki gaya masa damuwan ki, ki tsauna, ki yi wa Allah kuka, ki yi istighfari. Wataƙila wani abin kika yi wa Allah, Allah ya jarabce ki wannan. Kika ce tun da ya min wani abu kwana 3 ban yi sallah ba, ko ki ce a baki ƙwaya ki sha ki kwana, ke kin san kin shiga uku wallahi.
That's a problem. Cuta ce. Ya kamata mu gane wannan cuta ce. Ba can kina da shaidu, kin san me kike yi. Wallahi duk abin da rabanki ne a duniya rabanki ne. Duk abin da ba rabanki ba ne ba rabanki ba ne. Kika yarda da wannan, kin huta. Idan ya tashi, na ba da wani misali wata rana, wata mata tana gaya mata ce ta yi dilan kaya daga Saudi Arabia, ta ɗauko fara tun daga Saudi a dila, muna ga cargo, cargo, what do you call it, cargo ko aka kawo cargo ya iso Najeriya, fara ya fita, wani kaza a gidan ya kurum ya cinye. Tun daga Saudi rabon shi ne ya biyo shi a Najeriya. Muna gane wannan? So mu daina kashe kanmu akan abin da ba shi ne ba. A ce yau sai kin kawo jini, ki je asibiti ga yadda mata suke zuƙa jini, ko an ask nonsense, a zuƙa musu jini a ba su tafi da shi, za a je a yabu da shi. Kuma a ce kar a faɗa, a ce kar a faɗa. Tsakani da Allah, in ba mu gaya ma kawunan mu gaskiya ba, waye zai gaya mana gaskiya? Now, wannan shine game da cuta ko. Sai next, akwai kyama. Kyama yadda yake kashe aure. Allah subhanahu wata'ala ya halicci wani mutane iri-iri. Wani yana iya faruwa da ya mace, wani da ɗa namiji. Muna ganewa? Wani mace ne, wani ɗa namiji. Wani wallahi in kina zaune da shi ɗa namiji, kika tofa yawu, yawu wannan idan kika tofa ba zai ci abinci ba. Shi yasa maza so tarin yawa, idan mace tana da ciki, idan mai yawu ne ko mai amai, idan yana da kyama, yana da kyama, sai a ga yana gudunta. So ina yi da amarya yanzu, in Allah subhanahu wata'ala ya sa kina da ciki first trimester, akwai iyayenta a nan, su Dr. Hadiza around, akwai iyaye mata and everybody muna nan. Idan mace yarinya tana da ciki, ciki wata 1 zuwa wata 4, ana ba ta zuma cokali 1 da safe, cokali 1 da rana, cokali 1 da daddare. Ana iya ɗiban samun man zaitun mai kyau da man habbatu sauda, ba garin habba ba, ba kuma garin zaitun ba, mai na ce because it is light. Sai a wannan man za a tofa Fatiha a cikin, kulhuwallahu, falaki, nasi, ayatul kursi da amanar rasul, a tofa a ciki, ta sha cokali 1 da safe, ɗaya da rana, ɗaya da daddare. Idan ta sha na safen, ba za ta ci abinci ba sai bayan awa 1. Da rana ma ta sha, ba ta ci abinci sai bayan awa 1, da daddare kuma za ta kwanta bacci. Za a dafa mata nana ko ɗanye ko busasshe. Kano akwai nana da yawa. Za a dafa mata nana ko ɗanye ko busasshe, a sa mata zuma a ciki tana sha. Yana ci abin da yake hana nausea, yana hana wayannan tofan yawun a wurin, yana controlling sosai, kuma yana taimaka mai ciki ta dinga cin abinci irin wanda ake sa matsala. Ciki daga wata 4 zuwa 7 za ta sha cokali 2 da safe na zuma, 2 da rana, 2 da daddare. Man zaitun da man habba su ma cokali 2 da safe, 2 da rana, 2 da daddare. Sai dai in ta sha ba za ta ci abinci ba na safe da rana sai bayan awa ɗaya, da dare kuma last in the night. Ciki wata 7 zuwa 9, cokali 3 da safe, 3 da rana, 3 da dare. Idan ta zo ciki daga wata 7, wata 8, muna gane, wata 7, 8, 9, ta dinga cin ɗanyen dabino in an samu. Idan ba samu ba, a samu garin hulba cokali 6, a sa zuma lita 1, a mixing, ta riga ɗibawa tana zuba ruwan zafi tana sha. Muna gane wannan? Ta riga sha. Now, in ta zo naƙuda, in ta zo naƙuda, abin da za aka je asibiti aka tabbata, aka yi VE, aka tabbatar naƙuda ne, abin da za a ce in a asibiti aka riƙe ta ko ta dawo gida, a ce ta je ta yi alwala. Ita mai naƙuda, ko jini yana zuba ko ruwa yana zuba, tana damu, ta je ta yi alwala. Idan ta yi alwala, sai ta dawo ta zo ta zauna, sai ta karanci Ayatul Kursiyu. Idan ta karanci Ayatul Kursiyu, sai a tofa Suratul Mulk daga farko har ƙarshe, tabarakallazi biyadihi har ƙarshe, a Zamzam ko a ruwan rijiya, a kusa da natural water mara chemical. Idan babu, ya zama dole, wanda yake available you can use it. Sai a tofa, sai a bata da sha, ta yawaita Allahu Allahu Rabbi la ushriku bi sha, ta yawaita, da ikon Allah za ta aihu lafiya a monitoring. Wannan is very important, a taimake ta mai ciki da wannan. Sa'annan idan mace tana da ciki, first thing, akwai abubuwan da za mu muke yi. Ana ce kina ciki, sai a riga "Wow, congratulations." Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da mu sujudul shukur. In every blessing da Allah ya yi mana, sujudul shukur is very important. Kaskantar da kai wa Allah, gode wa Allah da ni'imar da Allah ya yi wa mutum is very important. Wallahi is very important. Wannan muna yi muna gani, Allah subhanahu wataala zai taimake mu a cikin al'amuran mu. Sannan kamar yake faɗa, kyama, Don Allah, gidanmu mu yi ƙoƙari muna gyaggyarawa. Ki daina barin ko ina da datti. Wani namijin wallahi akan wannan is a problem. Ni na san matar da ta ce min ta aure namiji, a kwana 40 ta gudu. 40 days ta gudu. Abin da ya faru shine bazawara ce. Lokacin ta auren mutumin yana da kuɗi gwanin sha'awa, yana da kirki, amma ƙazantar ya sa ta tafi. Ita kuma ƙazantar shine idan ya tafi, ta saba mijinta na da yana da wanka, yana da turare. A jaraba ya faru, aure ya mutu. Wannan ya zo, duk wanka ya da safe baya ƙara wanka, in ya je kasuwa ba zai ƙara wanka ba. Duk zufan naka zai zo da wannan warin, yana damunta. Aka zo sai ya kawo hankaci, yana wasu irin kaki na tashin hankali, sai kuma ya baki ta ki wanke shi ka wuce. Wannan abu 40 ne ta mutu, ta ne ta gudu ta nemi saki. Mun gane wannan? It is important. Ni da kaina na yi case ɗin da mutumin, matar ta zo musulunta ta yi, ta ce yana kaiwa wata baya wanka, wata ɗaya baya wanka. Buɗan bakinsa da aka kawo shi sai ce ƙarya take, sati 2 ne baya wanka. Sati 2 baka yi wanka ba? Allah ya ce walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf, ya ce walil rijali alayhinna daraja. Matan ma suna buƙatar wannan kwatankwacin kyautatawa da mazan suke zuwa musu ai. That's just it. Amma mazan mu yau mun waye gari sai jallabiya, zai sa jallabiya ya zo gida ya zauna, in kin ga ya kafa hula ya sa turare zai fita ne. Ita ma tana buƙatar ta ganka a ɗan gayanka. Mun san Sayyidina Umar, wani mutum ya taɓa zuwa wurinsa. Wani mutum ya taɓa zuwa wurin, wata mata ta taɓa kawo ƙarar mijinta wurin Sayyidina Umar. Ta kawo ce ba ta son aure. Me ya mata? Kawai ba ta son shi. Aka buga, aka buga, ba ta son shi. Tana jin kunyan Sayyidina Umar, ta kasa magana. Da mijin ya wuce ya tambaye ta, ya ce wannan ne mijinki? Aka ce wannan shine mijinki? Eh. Aka ajiye shi, aka ɗauke shi, aka je aka mishi aski, yayi wanka, aka mishi, ya ɗan yi brushing, ya wanke baki, aka ɗan sa kaya mai kyau, aka ɗebo shi, aka kawo shi. Da ta kalle shi ya kyau, ta yi murmushi. Kina son shi ko ba ki son? Ta sunkuyar da kai tana shan su. Abin da aka sani sai dotti ne ya kwasa. Kyama, wasu na da kyama wallahi. Wasu akan kyaman yana cutar da su. So tsafta, musulunci rabin ta tsafta ne. Wallahi tsafta ne. Tsaftar nan kina yin sa ibada kike yi. That we should know. Sai abin da ya biyo baya shine out of it akwai ƙosawa. Ya gaji da the same style. Na faɗa da farko mai magana kan biya tuwonki da waye da waye da zaki riga ki riga canza style. Mutum yana gajiya. Yau in kika zo kina abu ɗaya kullum kullum, at least a dinga ganin kina ɗan caccanza abubuwa. Kar mutum ya ƙosa da ke. In ya ce yanzu zan je gida in same ta da rigar ta nan bazaza, ya zo ya same ki da rigar bazaza. Yau in ya ganki da wannan kwalliyan, gobe ya ganki da something different. Canza ɗaki yana da kyau a matsayin ki na ya musulma. Ki riƙa canza ɗaki, a'a, kina ɗan gyarawa. In gadon ki yana gaba ne, mai da shi baya. Mun gane wannan? Labulen ki ki wanke shi. In Allah ya baki kuɗin business kike yi, ki ɗan ɗinka wani, a ɗan fentin ɗakin nan, ke ma za ki ji daɗin ɗakin. Mun gane wannan? Sannan last last akwai riƙo. Riƙo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana kuffu alaika haza. Harshen nan mu kiyaye shi, ba komai ake faɗa ba. Wani zai dinga azabtar da ke ne, dinga baki wahala ba don komai ba, saboda maganganun ki ba control. Komai sai kin faɗa, komai sai kin faɗa. Idan yana zagin iyayenki, ke kin san darajar iyayenki, dole sai kin rama, sai kin rama. Wannan ne zai sa ya gyara? Two wrongs can never make a right. Two wrongs can never make a right. Ba zai taɓa zama daidai ba. Kuskure biyu ba zai taɓa zama daidai ba. Dole a samu ɗaya mai haƙuri. Haƙurin yana daga cikin abin da zai taimake ki ya gyara miki rayuwa, ki samu ci gaba a rayuwa. Zai taimake ki. There is no how za ki ɓata rayuwarki da abin da ba shi ne ba, da abin da zai ɓata miki yanayi. Don't do that. Mun gane wannan? Sannan abin da ya kamata mu gane shine, out of abin da zai taimake ki yanzu, an idle mind, an idle mind is a devil's workshop. Zuciyar da bata komai, zuciyarki da bata komai. Misali, akwai abubuwan da zaki taimaka wa society. Muna gani yanzu idan aka ɗebi corpers, 'yan NYSC, aka ɗebi corpers, batch A, batch B, batch C, batch D, batch E, har kusan batch F also. Ne. Ana ɗiban batch A, batch kaza, batch kaza, a ta ɗibawa. Don Allah, idan gwamnati ta ce za ta ba mu aiki duka wannan batches ɗin, gwamnati za ta ba da aiki, da gaske za a iya ba mu aikin? Zai yiwu a ba mu aiki duka, a ce yanda Population ɗin Najeriya yake, dukkan mu nan abinda za mu yi kawai aikin gwamnati za a yi, zai yiwu? As a woman, a matsayin ki na ya mace, kina da abin da ya kamata ki contribute to the society. So tarin yawa yanzu misali muna da tsararrun maza a nan wanda suke aiki nan, biki ne na mata. Idan aka zo, you be very comfortable. Mace yar uwanki ta zama tana video, ta iya video. Mace yar uwarki ta iya video. Mace yar uwarki ta iya photography. Misali, somebody like Jamila photographer, somebody like Jamila photographer, idan kika zauna da ita kika ganta as a woman, za ta miki inda mata za su kutsa, za ta yi video, za ta yi waye. It's an encouragement. Za ta soke kudinta, ta sa hijabinta, ta sa waye, ta je ta yi aiki, ta ɗauka comfortable. Kin san mace ce yar uwarki ta ɗauke ki, is comfortable, you're comfortable with it. Mace yar uwarki ita ce take miki me, za ta miki ɗinkin kaya, za ta zo ta gwada ki. Kina son riga mai kyau, ta gwada ki, ta ɗinka miki, ta koya. Mace yar uwarki ta iya sabulu, ta iya omo, ta taimaka wa society. Mace yar uwarki ta iya basket, tana zaune a gida za ta yi basket, bakin ciki zai ragu. Ko masifa ya same ta a gidan aure, za ta ɗauki kuɗi ta yi sadaka, za ta taimaka wa iyayenta, za ta taimaka ma mijinta wanda is a problem. Kin yi koyi da Nana Khadija, Allah ya ƙara musu yadda. They were women, women, mata magabata. They were helping them. What do you do for a living? Kullum is not about fashion. Ki gina makwancinki, ki gina gidanki na kabari, ki sa masa furnitures, ki yi finishing mai kyau, ki yi finishing mai kyau a kabari wallahi. Kar ki yi jagwalgwale because you are doing it for yourself. Kina da rai, ki nema duk abin da zaki na sadakatul jariya. Do it earlier the better. Sana'ar ki kar ki zama to ya kare akan gwalagwalai, ya kare akan zannuwa wallahi. Ya kare akan wannan. Do something da zaki gina kanki ki manta da shi. It will help you. Baki da wannan, taya zaki ki yi shi? So rashin yin sa wannan ma cuta ne. Sannan and everything a woman is going to do, duk abin da zaki a matsayin ki na ya mace, dan Allah ku kyautata niyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana innamal a'malu binniyat. Sanan dukkan ayyuka sai da niyya. Mu kyautata niyya, mu daina ɓata niyyar mu, mu daina ɓata kyawawan ayyukan mu da gori. It's going to help us. Kuma dole dole rai ya ɓaci a rayuwa. There is no menene, smoke without fire. There is no smoke without fire. Dole sai mun yi, mun san cewa wannan. Ki sani cewa duk abin da kika yi, wasu sun yi kafin ke. Duk abin da kike, kina roƙon Allah subhanahu wataala ya baki aljanna ne. Ki gyara yar uwa, ki gyara yar uwa. Sannan na biyu, tsoron Allah da wasu da ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tuntuni. Duk abin da zaki idan babu tsoron Allah shi ya zama aikin banza, aikin wofi. Idan yau zaki fita, misali in zaki fita zaki dafa abinci, kin san wanne ne na halal, wanne ne na haram. Muna ganewa wanne ne abinci na halal, wanne ne abinci na haram? Dole sai kin sani. Wanda ya kamata ki sani. Now, wata rana sai na Umar ya taba fita, wata rana ya ga mutum yana kiwon dabbobi, yana kiwon dabbobi, ya ce ɗiba masa nono ya sha da ya yadda ya ɗiba masa, sai kawai sabbe shi ya ce mishi, wannan dabbobin nawa? Ya ce na gwamnati ne. Ya kwakule amai, yayi amai, because it's not for him. Idan muna takatsantsan nan is fair. Za ki zo komi kina so ki riƙa kallon wata, ba kya kallon cewa menene za ki tashi da shi a gaban Allah. Mijinki baya wurin, iyayenki ba sa wurin, ƴaƴanki ba sa wurin, ƙawayenki ba sa wurin, ke kaɗai ne da abin da kika shuka a gaban Rabbul Izzati. Tun daga kabari da ranar da aka ce an tsare miki rai, you are finished. You must be thinking about that. Sannan sai akwai a koyan sanin miji da danginsa, kamar yadda faɗa ɗazu ɗin nan, sanin miji da danginsa is very important. Idan kika ina correcting ɗin Hausawa kullum da wani abu da yake zame mana damuwa. Idan aka ɗauki ya aka ba wa dangin maza, dangin maza sun fi danginta ƙarfi a kanta. Amma akwai wani abu da muke kullum da yake zame mana damuwa. Thank you very much. Generator zai mutu. Generator zai mutu. What was I saying? Me nake faɗa ne na ƙarshen mako? Good. Abin da suke faɗa ko? Akwai abin da suke yi. Abin da ake yi shine ba ga matan Musa, ga matan Ibrahim, ga matan Rabiu ta shigo. Kun ga wannan statement ɗin yana cikin abin da yake ɓata 'ya'yanmu. Idan matan ɗanki ne tana zuwa, wace ce wacce ta tsaye? Ga 'yata can tana zuwa. Idan kullum tana ji a kunnenta uwar miji tana ce mata 'yana, 'Yata, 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 'yata. She will feel relaxed. Ta san cewa maman mijinta ta riƙe ta a matsayinta na 'ya. Wace ce wannan take zuwa? Matan Ibrahim ne. An ba ma Ibrahim, kullum sai ta riƙa cewa mijina, mijina, sai ta manta da uwar mijin, ta manta da uban mijin, ta manta da dangin mijin, because tana gani kamar ta zama outcast, tana gani kamar ba a kula ta, tana gani kamar she's not important. Mun gane wannan? Wallahi da za mu gyara wannan, da zai zama abu mai daɗi. Idan mutum ya auro ya aka kawo ta gidan aure, duk duniya iyayenta sun yarda da ku ne aka ɗauki 'yarsu aka ba ku. Duk duniya, duk lalacewa, sun yarda da tarbiyyar ku ne suka ba ku 'yarsu. Duk duniya an haɗa zumunta ne na daraja da kima. Ina gani kamar za a sassauta musu idan har ta yi ba daidai ba, a kira ta a matsayin ya. Rashin irin wannan abubuwan yasa yau muka wayi gari, mun wayi gari 'ya'ya suna kiran iyayen maza hawan jini, suna kiran su ulcer. Yau wani irin lalacewa ne wannan? Ya mace ta kalli uwar mijinta ta kira ta ko hawan jini ko ulcer. Wani irin lalacewa ne wannan? Duk wacce ta yi haka dama bata san darajar iyayenta ba ne. Idan kika san darajar iyayenki, wallahi you never try that, ba za ki ba. Muna gane wannan? Sannan a sanin manufan auren. Manufan auren, kina nufin aljanna ne da shi ko wuta? Me kike nufi da aurenki? Kina nufin kawai dan kinga wasu sai ne sun yi? Me manufan aurenki? You must know a manufan aurenki da dole ki san me manufan aurenki. Wallahi in baki san manufan aurenki ba, at this point in time ki fara binciken kanki. Start questioning yourself, start asking yourself me manufan aurenki. You must start asking yourself. Aurenki, kina jin tausayin iyayen, kina so su shiga aljanna saboda ladabi da biyayyanki? Kina son aurenki ya zama kamar yadda Qur'ani ya kira mace mumina gafila? Duk mace mumina, Qur'ani ne da kanshi ya kira ta gafila. Gafilan mace ita ce wawuyar mace. Za a dake kina da ƙarfin rama ba, ba za ki rama ba saboda tsoron Allah. Kina ganin an ci zarafin ki, amma dan tsoron Allah ba kya so sunan ki ya lalace, sunan gidanku ya lalace. Kina taka tsantsan, kina yin biyayya ba dan tsoron sa kike ji ba, sai kawai kina biyayya saboda Allah ya ce ki. Idan har wani abu ya faru, za ki bi proper channel ne, ba na wulakanci ba. Za ki bi saboda ke wannan matar kin san irin ki. Muna ganewa? Sannan sai a mutunta baki. Na yi maganar baki ɗazun da nan gida kamar is enough. Sannan iya magana, magana na akwai sihiri a magana. Wallahi magana akwai sihiri. Daga zarar kin ga irin mace kina sake zance, kina sake magana irin, akwai matsala wallahi. Akwai zaki ba da haƙurin ma akwai styles. Zaki yi magana akwai styles, akwai styles ɗin magana. Wani iri zaki to wannan magana yanzu nan da na faɗa har ka ja shi, lallai ka Allah baka haƙuri ka, Allah baka haƙuri. Ke kin san wannan haƙurin, wannan jagajagan haƙuri ne wallahi. To kai dai ba dama a yi wasa da kai wallahi. Ni shi yasa ba na son wasa da kai ma. Wani irin mata ne wannan? Wani irin mata ne? Ya ɗebo. Shi yasa ake kira gidan aure, gidan aure ba a kiran shi house, ana kiran shi home. Idan kika zo baƙuwa gida, idan za a miki magana da turanci, cewa ake "Feel at home, feel at home." Ba cewa ake "Feel in the house" ba. Feel in the house ba ka ake cewa ba. Gida, in aka ce wurin nutsuwa shine gida. Da zai daga ya zo, ya san ya zo wurin matan shi, zai ci abinci, ya san yana wurin matan shi, duk zafin kan da ya ɗebo zai dire a gida. Da wannan zan koya muku wani abu cikin abin da ake gane. Muna gani ana ta jere, ana wayewa, ana ta ƙoƙari a hana. Na san cewa Dr. Hadiza ana ta ƙoƙari kwanaki can an sa wani doka ma a sa sadaki, a kara kayan aure, a kara waye waye, zai yi wahala. Whatever, it is very important ya mace ta san colour da mijinta ya fi so. Kalan nan ya ci abin da ke tasiri a cikin ɗan adam. Color da lokacin na san ina Dr. Hadiza, I don't know how old she is, ban san shekaru na, kar ku damu, na ta muka example da Dr. Hadiza don shugaban Hizba ce ta mata ko sai sa ke get to deal with people sosai. Muna ganewa? Dan lokacin ta san lokacin da ke secondary school, idan kina da ɗan saurayi zaki ɗan siya kati mai flowers mai kyau, ko kin ko baki ba. Mun san lokacin ki ɗan siya kati da flowers ɗin, sai ki ɗan tura. Ba a siyan plain card. Plain card ana buga shi na aure ne. Your Excellency, ba ku ɗan taɓa mana His Excellency ba, ɗan yi colors ba ne, ɗan colors a kati ce "Your Excellency, zuciya na rabin rai." Da colors ɗin matters. Color da namiji ya fi so is important. Shi yasa ɗakin kwanciya Ana son colour da ɗaki da miji yake ya fi so. Idan har miji ya tafi ya ɗebo zafin kai, yana shiga ɗaki yana rage tension. Turare yana cikin abin da yake naɗe, yake hana mutum tension. Idan kika san turaren da mijin ke fi so, ko na fesawa a jikinki ko turaren ɗaki, kika san yana ce, "Kai, turaren nan yana mun daɗi," ki maintain ɗin shi. Wannan turaren in sa shi a ɗaki yana mun daɗi, a maintain ɗin turaren. Why? Because idan kika ko ke ce mace aka sa turare a gida, turaren wuta, kina shiga sai kina, "Kai, turaren," kina ta aka ko sai ki ja numfashi, sai ki saukar da shi. Yana turare na ci abin da yake cirewa mutum bakin ciki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yana son turare. Turaren amma ki sani, baiwar Allah, ba fa cewa nake ki sa turaren ki fita bazar bazar a wajen fa ki je ki ce Malama Jeriya ta yi magana kan turare, mun ka sa turare a ɗaki nake nufi, a gida a gaban miji nake nufi. Eh, kin gane ko, baiwar Allah? A gida nake nufi. Yawa, is important. Abinci mai kyau na da mijinki ya fi so yana da abin da ake bada haƙuri da shi. Hawaye ba kowane kuka ba ne yake sassauta zuciyar ɗa namiji. Akwai kukan da yake sassauta zuciya, akwai kukan da yake ɓata ma namiji rai. Ni Allah ya san yafe ba, wallahi ta sai ka gani, wallahi sai ka gani. Wani irin kuka kenan? Kina hawaye na zuba, kina, "Dan Allah ka yi haƙuri, wallahi ni ɓacin ranka ne ba na so, ni ki bani, dan girman Allah ka yi haƙuri, da Allah nake haɗa ka, ban ce da ni ba, na sani ajiza ne, tara ne bai cika goma ba, zan yi laifi, za ka yi kaza." Kina haka, ke kin san wannan hawaye is a direct message to his mind, to his heart. We have ways to the heart of a man. Dole mu yi wannan. Amma duk wani abu da kika sai sanan faɗa miki da farko fa, ki aure mijin da ya dace. Dan Allah, idan kika aure mijin da bai san wa'annan ba, bai san darajar mace ba, bai san kimar mace ba, bai san martabar mace ba, zai gane duk wannan abubuwan? Ba zai gane ba. Sannan akwai tausayin miji, haƙuri, juriya, that will help you. Haƙurin nan da kuke gani ana cewa inna Allaha ma sabirin, inna Allaha ma sabirin, inna Allaha ma sabirin, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Haƙurin nan lalle Allah zai ba wa masu haƙuri ladan su ba ta tantancewa ba. Allah ya ce wal nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat. Allah ya ce wa bashir sabirin alladhina idza asabatuhum musibatun, Allah ya ce qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi magana zai jarabta mutane daga jarabawa iri-iri, yunwa, tsoro, yankewar rayuka, abubuwan gona, mutuwa, what have you. Amma dai ku ba ku yi ma masu haƙuri albishir, su ne wanda idan musiba ta same su za su ce daga Allah muke, daga Allah za mu koma. Mun gane wannan? Sannan akwai godiya, mu zamanto masu godiya ma kowa. La in shakartakum la azidannakum, ko da Allah haka Allah ya ce. Sannan akwai sanin suwaye ƙawayenki, dan Allah ne ƙawaye na gari, a koya zamantakewa mai kyau da hikima. Da wanda nake cewa idan kunne ya ji, gangan jiki ya tsira. At least we had enough for today. Dare ya yi, za a je a kwanta a huta, amarya za ta koma gida, excellencies za su koma gida su huta. Muna godiya ƙwarai da gaske kasancewa tare da mu. Allah subhanahu wataala ya mana albarka, ya wannan taron albarka. Ubangiji rahama, Ubangiji kuma abin da muke tsoro Allah ya sa ya zama mana mai sauƙi. Allah ya yafe mana kurakuran mu, Allah ya zaunar da mu auren mu lafiya. Wannan aure na Amina, Allah ya sa aure ne da za a yi kwatancen alkhairi da shi. Allah ya zaunar da ita lafiya da majajen da mijinta, ya ba su zuriya tayyiba, ya ba shi ƙarfin ciyar da su halal, shayar da su halal da musuwa na halal. Allah subhanahu wataala ya ba ta ikon yi mishi ladabi da biyayya. Allah ya tsare mu, ya tsare zuri'ar mu, ya ba wa mazajen mu da iyayen mu ƙarfin ciyar da mu halal, shayar da mu halal da musuwa halal. Gwamnatin Kano, Allah ya dafa musu. Gwamnatin Kano, Allah ya dafa musu. Alkhairan da yake cikin gwamnatin nan, Allah ya tabbatar mana da shi, sharrin da yake ciki Allah ya kawar da shi. Allah ya rufa mana asiri. Your Excellency ma, Ubangiji rahama, Ubangiji kowa, jarabawan da ya jarabce ki da shi na rashin lafiya, Allah ya kara miki lafiya. Allah ya sa kafara ne. Allah Ubangiji ya kara wa ƴan uwan musulmai da ba su da lafiya, Allah ya ba su lafiya. Wayanda ba su da ikon cire shi, Allah ya hore musu. Masu yaya, Allah ya raya musu, wanda ba su, Allah ka ba su. Hatsarukan rayuwa ya ka dukkan musulmai da shi. Ƴaƴan mu da suka lalace, masu shaye-shaye, masu sace-sace, masu luwaɗi, ma ko zinace-zinace, ƴaƴan mu masu sara suka, Masu daba, Allah ya shirya mana da su, ya musu albarka. Wayanda ba su fara ba, Allah ya tsare ku, ya tsare zuri'a. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya sassaka mana da alkhairi wannan zumunci da muka yi. Allah Ubangiji ya mai da mu gidan da mu lafiya. Da wanda nake cewa fasbaraka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alkhairi. Babban ustaziyanmu, malamanmu, aba alfaharanmu, ƙawarmu, yayanmu, malamarmu.